Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin gidan talabijin na Africa TV, a wannan shiri namu na ɗabi'u na gari, nake muna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirin da ya gabata mun tattauna akan ɗabi'u na gari da ya kamata bawa ya kasance tare da ubangijin shi wajen ibada, wajen kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, har ya samu soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka mun yi faɗi bayan ubangiji wa'inda ya kamata mutum, wato ɗabi'an da ya kamata ya kasance nagari a tare da shi, na kula da jikin shi da tsaftan jikin shi da rayuwan shi da faɗaɗa ilimin shi, kamar yadda muka yi tsokaci akan wato kyakkyawan ta'amuli da ɗabi'u nagari wajen mu'amala da mahaifa, musamman mahaifiya, sanin matsayinsu da kyautata musu da wato yi musu biyayya ko da kuwa sun tsufa. Yau za mu ɗora daga inda muka tsaya, mu yi magana akan alaƙan da ya kamata mutum ya kasance tare da makusantan shi, wato sada zumunci, wanda mun yi fara magana a kanta a shirin da ya gabata. Sada zumunci wanda yake musulunci ya kula da zumunci sosai, ya ba shi matsayi, har Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa farkon suratul nisa: wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wanda kuke roƙon juna akan a muku abu saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ku ji tsoron wato zumunci, kada ku tsinke shi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Shi sani ba ko kuma kun kusa idan kuka ba da baya daga biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, an tufsidu fil ard, ku yi banna a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum. Daga cikin nau'in banna shine yanke zumunci. Idan ya kasance zumunta wadda take su ne wato jini, shine jijiyarka wadda ka zo da ita a duniya, su ce wadda kake da alaka da su ta kusa sosai, ka yanke alaka da su, baka mu'amala da su, kana gaba da su, to kenan kowa za ka iya gaba da shi. Kenan zai zama gaba ɗaya rayuwa ta duniya kowa ya balle daga kowa, notuka gaba ɗaya sun ware, gaba ɗaya sun lalace, ba noti da za a ɗaure rayuwa ta zamantakewa da shi ta al'umma babu. Saboda me? An warware zumunci, an warware zumunta, ba kyakkyawan mu'amala, ba kyakkyawan zamantakewa tsakanin 'yan uwa, balle su yi kyakkyawan zamantakewa tsakanin makwabtansu ko kuma 'yan uwansu na nesa ko kuma sauran al'umma gama gari wanda ba su da alaƙa da su. Don haka sada zumunci wajibi ne, kuma yana da girma sosai, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin hadisin da Musulun ya rawaito, yake cewa Allah subhanahu ta'ala ya faɗa wa zumunci cewa duk wanda ya sadar da ita Allah zai sadar da shi, duk wanda kuma ya tsinka ta Allah zai tsinka shi.
Wani lokaci akan samu wata matsala, kana sadar da zumunci amma kuma sauran 'yan uwan naka ba sa sadarwa. Wannan zai sa ka tsinke la. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake kama shi karan cewa yana sada zumuncin wato 'yan uwan shi, amma suna yanke zumunci, yana kyauta musu, suna cutar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ka yi haƙuri, dole za su gaji su dawo su yi maka biyayya, domin duk yanda ake ba mutum toka a cikin shi, wato toka ta murhu, sauran abin da wato itatuwa suka ƙone, dole zai ji ya ginshe shi, wato zai dawo ya amai da shi, zai dawo dole ya biya zuwa gare ka. Haka kuma sannan Allah subhanahu ta'ala zai baka wani mai taimako wanda zai dinga taimakonka akan wato juriya akan wannan ta'amuli nasu. Don haka ka kasa kasancewa wajibi ne gare ka sadar da zumuncin nan, ba sai wani ya biya wato ya tashi ya yi wajibin shi, kai kuma za ka yi wajibin ka. Kai wajibi ne ka yi abin da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta maka, ko da sauran mutane gaba ɗaya sun ƙi, domin yanda aka umurce ka haka aka umurce su, za a tambaye ka yanda za a tambaye su. Wannan zumunci kenan. Daga cikin mafi kusancin zumunci wanda ya kamata a kula da shi shine zamantakewa tare da iyali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum khairukum li ahlihi, mafi kyawun ku, mafi kyawun ɗabi'u cikin ku shine wanda yake da kyakkyawan ɗabi'u tare da iyalin shi. Mu ji zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalin shi, yanda yake girmama su, yanda yake zama da su, a yi fira, a yi magana, a yi raha, a yi guje-guje tare da wato matan shi, kamar yadda ya da Aisha radiyallahu anha, tsere tare da Aisha radiyallahu anha, ya ci wato ta ci abinci ko ta sha nono, ya ɗora bakin shi inda ta sha, ta ci kashi, ya ɗauka ya ci a inda Aisha radiyallahu anha, saboda kyakkyawan ta'amuli. Tana cikin haila, tana cikin jini, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da ita, yana zaune da ita, har ya karanta Alkur'ani yana kan cinyoyin Aisha radiyallahu anha. Mu ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wanka tare da iyalin shi. Duk wannan saboda kyakkyawa. Akwai cikin wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya fi shi matsayi da girma, akwai wanda ya fi shi haiba da kamala da kwarjini, amma kuma mu ji yadda yake ta'amuli da iyalin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka kyakkyawan ta'amuli, mace tana da tawaya, miji abin da ya kamata ba ko da yaushe ya dinga tabbatar mata tawaya, ya zai daga ta ya cika wannan tawayan tata, tawaya ta fahimta, tawaya ta karatu, tawaya ta komai, ya za a iya daga ta ya samu ya kasance ta cika, ya za a yi haƙuri da ita akan irin zamantakewa, ya za a yi dinga faɗa mata kalmomi masu daɗi, ya za a yi dinga girmama ta, ya girmama iyayenta, ya girmama. Haka ke ma 'yar uwa musulmi a cikin ɗabi'u na gari, ya za a ki girmama mijinki, ki mashi da'a, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa idan mace ta yi sallolinta guda biyar, ta yi azuminta na watan Ramadan, ta yi wa mijinta biyayya, za ta shiga aljanna. Don haka biyayya zuwa ga miji, girmama shi. Magabatanmu da iyayenmu suna ɗaukan miji kamar mahaifi, da haka aka taso kamar mahaifinsu, baba ma suke ce mashi, suna ganin shi wato yadda suke biyayya zuwa ga mahaifin shi haka suke biyayya. Amma yanzu me canza ɗabi'u? Me yasa muka ɗauko wasu ɗabi'u daga wasu wurare muka canza ɗabi'u? Ba wai ma na musulunci, ɗabi'un da muke da su a al'adunmu na Hausawa, na Fulani, wanda suke nuna biyayya zuwa ga maza, yi musu ɗa'a, kyautata zamantakewa, kiyaye su a dukiyansu, a mutuncinsu, a komai. A ina muka ajiye wa'annan ɗabi'u ɗin? Don haka mace ta gari, ɗabi'u na gari a cikin wannan shine da kasance tana biyayya zuwa ga mijinta, tana ƙoƙarin yadda za a yi ta mutunta dangin shi da iyayen shi, ta kare mutuncin shi gaba ɗaya, duk abin da zai faranta mashi rai tana ƙoƙari ta yi haka. Wannan shine ɗabi'u na gari na zamantakewa. Abin da yasa na jero wa'annan maganu, saboda zaka iya samun wani mutum yana ɗabi'u na gari tare da sauran mutane, yana raha, yana taimako, yana kaza, amma a wani wuri, amma a dangin shi kowa sai ka ji na sunan shi ai baya kowa komai, baya raha, tsawa yake a gidan shi. Idan ya fita ka same shi kamar wani wato murmushi ko da yaushe, idan ya zo gida kamar zaki, baya kyakkyawa ta'amuli. Haka ita ma mace wani lokaci zaka iya samun tana da alaka mai kyau, kowa yana yabon ɗabi'unta, amma ko mijinta ba ta kyautata mashi, ba ta mashi abin da yake so. Me ya ja wannan? Mafi kusanci naka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahbi bil janbi wa ibn sabili. Allah subhanahu yake cewa ku bauta wa Allah kada ku haɗa shi da komai, haka ku kyautata wa iyaye, haka ku kyautata wa al-qurba, makusantanku, haka makwabci wanda yake na kusa da kai, makwabci na nesa, duk kai wasahibu fi safar, Wasahabi bil jamb, wato abu wanda yake yana kusa da kai. Malamai suka ce shine wanda kuka haɗa tafiya kawai tare da shi, ko kuma ita ce mata. Kyautata ma irin wa'annan wato a cikin ta'amuli, wannan shi dan za a fara gane ta'amulinka da ɗabi'unka na gari. Kada ya kasance kana ba da ɗabi'unka na gari a wani wuri a waje, amma a cikin gida ana kuka da kai, iyalinka tana kuka da kai, al'umma suna kuka da kai, mahaifa suna kuka da kai. Me amfani kasance mutum mai addini amma kuma mahaifiya ba ta jin daɗinka, mahaifiyanka ba ka kyakkyawan ta'amuli ita, mahaifinka ba kyakkyawan ta'amuli tsakaninku? Ina ɗabi'u na gari a cikin wannan? Don haka kyautata zamantakewa ta aure da ɗaukan cewa ibada ce. Ya ‘yar uwa, ki sani ba za ki iya rayuwa ba sai da wannan mutumin. Ya biya miki bukatanki, ya kiyaye ki, ya kiyaye abincinki, ya kiyaye suturanki, ya komai komai ya taso daga iyayenki ya dawo, iyayenki ya dawo zuwa gare shi. Kai ma ka sani cewa ba za ka iya rayuwa ba tare da ita ba. Ta kiyaye mutuncinka, ta biya maka bukatanka, ta yi maka girki, a tsaftace gidanka, a gyara yaranka, a tsaftace su, a kula da su, a yi maka gadin dukiyanka. Idan tana gida baka tsoron wani abu ya salwanta na dukiyanka, na abin da ka aje a gidanka, sau wani kuɗi ne ko kuma na kadara. Kenan dukkanmu ba za mu iya rayuwa ba sai da juna. Muna cika sa juna ne, ba muna cika wato tawayan juna, muna karewa junanmu sashen da ba za su iya karewa ba sai da mu. To idan da za mu fahimci irin wannan cewa ita ce rayuwar aure, to da mashakil da matsalolin da ake samu za su karanta sosai sosai. Amma lokacin da kake ganin cewa wannan kamar baiwa ce ka aje ko kuma wata ga nan dole ta maka abin da kake so, tsawa da umarni irin na wato gadara da fada shi za a dinga yi. Ita ma lokacin da take ganin cewa za ta kallaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza, to za a samu zamantakewa mai kyau. Don haka kenan wanda ya kamata a kyautata ta'amuli da shi farko, a kyautata ɗabi'u na gari tare da shi sosai, su ne mahaifa, 'yan uwa, sada zumunci, sannan kuma wato mata ko kuma mata da 'yan uwa, sannan kuma wato waɗanda za su zo gaba su ne 'ya'yanka. Ya za ka yi ta'amuli da 'ya'yanka? Ya za ka yi ta'amuli da 'ya'yan da ka haifa? Ya za ka nuna musu so? Don haka mai ɗabi'u na gari yana nuna soyayya da kusanci da tausayawa da natsuwa wajen ta'amuli da yaran shi. Yana biya musu bukatan abin da suke buƙata gugudu. Wani lokaci yara ƙanana, 'yan mata ko maza, za ka samu sun zo sun ce wa mahaifinsu suna son ayi kaza, yana da abin da zai yi, ce ba zai yi ba. Me za ku yi da shi? Idan baka ba su wajen wa za su je? Wa zai ba su? Kai ne ciyarwa ya waje ba a gare ka. Ina mutumin da zai zo ya zauna ya bar yaran shi da yunwa, amma ya zo majalisa shine ya ci nama, ya tsaida mai nama a yanka, mai kilishi, mai balangu, ya ci, ya tashi cikin shitatil, ya bar wasu a can gida suna kwaɗayi, suna kallon na makwabta. Wannan tir da wannan ta'amuli. Kyautatawa zuwa ga yara dai musu wato tarbiyya ta gari. Mai ɗabi'u na gari yana kula da yaran shi ko da yaushe, baya barin wata ɗabi'a mummuna ta shigo ta kutso a gidan shi ba tare da wato ya kula ba. A duniya irin ta wannan lokaci wanda wato kai za a iya cewa ba ya waye ba, ya ƙara lalacewa, aka shiga wani yanayi na harkokin kayan kalle-kalle, wayoyi, ana yin wato abubuwa da dama waɗanda suke da waya wanda kai mahaifi baka ma san me ke faruwa ba, musamman 'ya'ya mata. 2go ne, program ɗin WhatsApp ne, Facebook ne, ga suna ana shiga da dama domin a ɗauko su ɗabi'u. Wace gudunmuwa, wani abu kai domin ka zama uba na gari, domin kiyaye yaranka? Bayan wannan saƙon za mu ɗora daga inda muka tsaya.
بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar.
Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryenmu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.